Ba zai yiwu ba, saboda mu ne almajiran sufaye wanda suka damu da manzo Allah. Za ka ji karatuttuka amma kala-kala, amma wanda dai zai ba wa manzo Allah haƙƙi ya faɗa maka ga yadda annabin yake, to gaskiya Allah tanunmu Allah ya fitar da wannan, tanunmu Allah ya fitar. Amma karatu da zage-zage da ƙarya da sharri da makirci wajen neman kuɗi aka sani. Amma mu fadar mu ta manzala ce, ta manzala ce. Kuma duk wanda ya zauna nan ya ji, ya ji wa man ra'a bi ainihin insafin yara, wanda ya gani da idan adalci ya san abin da aka yi. Man yasma'a bihi ya famu. Saboda wannan shine asalin abu. Dalilin da ya sa Allah ya sa muka fi kowa sanin annabi, saboda aikinmu kenan. Kullum muka yi wazifa za mu ce salatan tu'arrifuna biha iyahu, Allah ka sanar da mu waye manzan Allah. Eh, wannan shine. Kullum wazifanka na duniya sai ka roƙi Allah ya sanar da kai annabi Muhammad. To kuma shi a ƙa'idan Allah baya saba. Ud'uni astajib lakum ne. Ku roƙe ni zan amsa muku. To idan in mun zamo malamai a sanin manzala, wasu suka zamo malamai a sanin duniya, man sha baha bahu fa ma zalima. Duk wanda ya kama da babansa bai yi zalunci ba. Haka ne? Duk wanda ya kama da babansa bai yi zalunci ba. Ashublu asadun, ɗan zaki sunan shi zaki. Eh, ɗan zaki sunansa zaki. Saboda haka ba walaisa garaba, ba bakuntarwa ba ne. Yadda za ku saurari yadda mutane suke dira akan sayyidina Rasulullahi kai tsaye suke faɗa masa abin da suka ga dama. Ɗan wiwi ɗinmu ba zai yi haka ba. E, ɗan wiwi namu ba zai yi haka ba, saboda irin masharabin ruwan da ya sha akan annabi.